Butulcin da Nasiru Yusuf Gawuna zai ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, la ilaha illallah, Allah kakka nuna mana wannan rana.
Irin butulcin da ake zargin gwamnan ku yayi wa shi Kwankwaso?
Wani butulci? Gwamna ai bai mai butulci ba. Mutumin da har yau bai fito ya faɗi matsalarsa ba, bai ce ya masa laifi ba, yana ta haƙuri, bawan Allah, karimin gwamna, waliyin gwamna. Bari dai in ce cikin girmamawa, cikin girmamawa, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu faɗa maka gaskiya ko mu bari duniya ta faɗa maka. Wallahi ban san gaibu ba. Amma mafi girman kuskuren da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi shine ya ɗauki takara ya bawa Nasiru Yusuf Gawuna. Kamar yadda lokacin Ganduje, Ganduje ya hana shi shigowa Kano na
Ina jin tsoron cewa shi ne kaɗai zai iya kada Abba, misali, ko zai yi falle.
Ba shi bane. Ai abin da nake so, ai ba falle ɗaya ba, ai shi yanzu oga akwai ya shiga ruɗani da kuma munafakai, wanda ba zan daina ce musu ba munafakai, annamimai. Ka gane, wanda a kowace fada kana iya samun irin wa'innan munafukan da suka zo suka zagaye shi suke ta wannan haɗa bala'in su ne. Amma idan ya zauna yayi tunani, yayi shiru, ya zauna, ya san cewa Abba Kabir Yusuf wallahi ba maƙiyinsa bane.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Maryam Jankunne, hadima ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hajiya Maryam, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Zahraddeen.
Wasu daga cikin hadiman gwamnan jihar Kano, bayan da jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar ADC, sun fara fito da maganganu masu nauyi, kamar kuna zarge-zarge daban-daban. Me yasa kuke furta kalamai ko kuke tunanin cewa kamar yanzu jagoran na Kwankwasiya yana da wata manufa akan gwamnatin ku?
To, salamu alaikum jama'a. Wato Malam Zahraddeen, yanzu kaga ai mun riga mun zama kaman 'yan adawa, ba ma kamar ba, adawa yanzu shi jagora yake mana. To kaga inda muna ta kawaici, muna ta ƙin yin magana, mun san abubuwa da yawa wanda idan muka fito da su mutane za su sha mamaki, amma saboda girman shi da muke gani yasa muka ƙi fito da su, aka bar abu dai a rufe, abin da Hausa suke cewa a bar kaza a cikin gashinta. To amma yanzu tun da adawar ya fito da ita ƙarara, ko ta ina shi sai ya ƙwace gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. To kaga dole ne mu kuma a matsayin mu na 'ya'yan gwamna Injiniya.
To Hajiya Maryam, wasu daga cikin hadiman gwamnan jihar Kano, tun bayan da jagoran Kwankwasiya ya koma jam'iyyar ADC, sun fara wato furta kalmomi haka masu nauyi, suna zarge-zarge. Kamar me yasa kuke zarge-zarge ga shi jagoran Kwankwasiya har ma da kuke tunanin zai iya durƙusa da gwamnatin ku?
Ba zarge-zarge ba ne, ai zahiri, me ake cewa, ga gaskiya a buɗe take. Wato mu yanzu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya maida mu 'yan adawa, yana yaƙan mu iya ƙarfinsa. Kowa ya kalla, duniya ta shaida. Saboda haka abin da muka sani muke rufewa, muke ta ɓoyewa. To kaga yanzu ya zama dole mu fito mu zo mu faɗi abin da mu muka sani. Saboda da kaga muna ganin girmansa da darajarsa da mutuncinsa, hakan yasa duk abubuwan da muka sani ba za mu iya faɗe ba. Tun da yake maganganu baka taɓa ganin har yau Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi masa martani ko da dai da guda ɗaya ba. Magana ɗaya kawai zaka ji yana faɗe, sai dai ce ni Allah zai tambaya akan yanda na gudanar da mulki na na jihar Kano. Shi kaɗai zaka ji Injiniya Abba Kabir Yusuf yana faɗi. Allah ni zai wa tambaya, amma abubuwa da yawa saboda karamcinsa da haƙurinsa da dattakonsa ya iya fito da su ya faɗa. Amma mu mun san abubuwa da yawa.
Ɓangaren Kwankwasiya ɗin da kuke zargin cewa Kwankwasiya tana adawa da ku har da take kallon gwamnatin ku da za ta iya durƙusawa.
Adawa, to gashi abubuwan da suke faruwa, ka taɓa ganin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi taro, ya gama taro ba tare da ya faɗa mana baƙan magana ko ya soke mu ko an zage mu, an ce mana maciya amana, an ce kaza, an ce kaza? Kullum a cikin kushe mu ake, a cikin nuna halin mu na rashin kirki ake, kuma wanda duk abin nan ba haka yake ba. Mu mun san abubuwa da yawa.
Haka misali, ba za a zarge ku ba da cewa ko da a cikin ruwa kuke za ku yi zufa? In ba haka ba, in dai ba babu cin amanar a siyasance, me yasa in an furta kuke damuwa?
To menene cin amanar? Me aka yi na cin amana? Ka gaya min shi. Abin nan fa guda ɗaya ne.
Kuma yau ita ce ranar da ya kamata mu fito mu fasa kwai, duniya ta san me yake faruwa.
Kamar to menene kika sani babban abin da ya haɗa mai gidan naki Gwamna Abba da kuma tsohon ubangidansa Injiniya Kwankwaso?
Abu ɗaya ne yake so, yana so Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauki kuɗin al'ummar jihar Kano ya je ya kafa masa structure NNPP a state, a jihohi 36 da muke da su a jihar Kano. Shi kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ganin ta ina zai ɗauki kuɗin al'umma ya je kowane state a ce ya kafa wannan structure ta NNPP, NNPP da gata ma an zo an ruguje ta. Yanzu na farko misali, in ya ɗauki kuɗin mutanen jihar Kano.
Na farko ɗin nan, kin san nauyin zargin da kike kuwa, Hajiya Maryam? Kina zargin Kwankwaso ya so Gwamna Abba ya ɗauki kuɗin jihar Kano ya gyara jam'iyyar siyasar Kwankwasiya a jihohin Najeriya. Kin san girman wannan zargin kuwa?
Ba zargi ba ne. Ba zargi ba ne. Ai yanzu da sannu gaskiya za ta yi halinta, tunda ya nuna shi dole adawan nan sai an yi ta da gaske. To mu kuma abin da muka sani na gaske.
Kuke da ita misali shi jagoran Kwankwasiya wanda shi kansa gwamnan ku a baya ya tabbatar da cewa baya da harka ta harƙalla ta cin hanci da misali ko san ayi ba daidai ba. Amma kuma yanzu gashi kun fito da wannan zargin.
Shi Ai abin da nake so na faɗa, Malam Zahraddini, ka tare min numfashi. Kuɗin da na mutanen jihar Kano ne. Kai jagora kace kana so a ɗibi kuɗin nan a je jihohi domin a kafa maka structure ka. Bawan Allah nan ya ce to shi Allah zai tambaya. Ya za a yi ɗauki kuɗin mutane ya je jihohi ya je ya kafa jam'iyyar nan da kuɗaɗen mutane? Kuɗin nan shi kansa ba nasa ba ne, na mutanen jihar Kano ne. Saboda haka ya duba wannan abin ya ga abu ne mai matuƙar wahala, ya nuna masa cewa shi fa ba zai iya ɗaukan kuɗin al'ummar jihar Kano ya je wannan aikin da su ba. Shine fa kar ka daɗa kar ka ƙara, shine wannan rikicin. Shi kenan ya ce ya ƙi bin umarninsa, ya ƙi jin maganar shi, kawai ya ɗau zafi yana ta bin shi. Kuma duk da haka bai daina girmama shi ba, bai daina mutunta shi, bai daina gaishe shi ba. Kuma shi abin da ni nake tunani, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso idan yana son gwamna, to fatan da zai mai ya je ya haɗu da Allah lafiya shine mafi soyuwa. Ba dalili da zai ce ya ɗauki kuɗin al'ummar jihar Kano ya tafi state 36 ya je ya kafa masa jam'iyya, ya buɗe structure da wanda kuɗin mutanen jihar Kano. Domin yau duk abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi da kuɗaɗen mutanen jihar Kano, sai Allah ya tambaye shi. Shi Allah zai tsayar, kamar kalmar da gwamna yake faɗa, ya ƙi fito ya faɗi menene matsalarsa, kullum sai da ce ni Allah zai tambaya.
Amma yanzu misali kamar kafin
Saboda haka Ban kai Malam Zahraddini.
Ga wata tambaya tana da muhimmanci a daidai wannan gabar. Lokacin da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf aka zaɓe sa, ba Kwankwason ne misali ya ɗaga hannunsa, in ma kuɗin ne ya kawo, in ma kwarjininsa ne ya kawo da muhibbar shi Kwankwason ne aka samu aka ya ci zaɓe ba? Me yasa yanzu kuma za ku zargi Kwankwason da cewa yana nema ya yi siyasa ta kuɗi?
Alhamdulillahi, mun yadda Kwankwaso ya ba da gudunmawa mai yawan gaske, kuma muna masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma abin da nake so ka gane, da ya masa ƙoƙari da talakawa da jama'a da mutanen jihar Kano gabaki ɗaya, masoya Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso da shi kansa masoyan Abba, kai da ni nan da masoyana, kowa ya ba da tasa gudunmawar aka zo aka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma wanda ya fi ba da gudunmawa shine Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma abin da nake so gane, da ya bashi gudunmawar, da muka je kotu ta farko aka ƙwace mana zaɓe, me yayi mana wajen ƙwato mana da zaɓe? Me yayi? Muka je kotu ta biyu aka sake ƙwace mana zaɓe, me wace irin gudunmawa ya bashi wajen dawo masa da zaɓensa? Babu. Ƙarshe ma jagora ya riga ya yi giving up, ya yadda cewa ma kujerar nan a karɓe ta, an haƙura. Har yana lissafin cewa okay, shikenan, zaɓen Kano ya bambanta da na sauran jihohi, yanzu shikenan zaɓen shugaban ƙasa ne dai za a yi shi lokaci guda, ya haƙura. Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya san lungu da saƙon da ya je dawo da kujerarsa. Shi ya je yi wa mutanen nan alƙawari, ya ce na yadda zan koma APC amma ku ban mun kujerata. Suka ce sun yadda za su bashi kujerarsa in zai dawo. To iya mafi girman wannan alƙawarin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka, ya kamata a girmama wannan alƙawarin.
To amma yanzu misali misali Hajiya Maryam, wasu za su ce
A girmama shi. Ai kana ta tsaye, Malam Zahraddini, tsaya in gama faɗi. Ya kamata ya duba masa wannan girman alƙawarin da ya ɗauka, saboda mutanen nan sun ƙwace mana zaɓen nan, duniya ta shaida, a kotu ta farko, sun ƙwace mana a kotu ta biyu. Kuma mun yi addu'a, mun yi kuka, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, duka dan kujerar nan ta dawo, bata dawo ba. Ni ɗin nan da kake gani na, ni Maryam, ni ɗin nan ni na jagoranci mata Ni ɗin nan ni na ce mu fito mu zo mu protest. Ni ɗin nan ni na ce mu fito a zo a yi zanga-zanga saboda wahalar da muka sha, da haka muka ci zaɓen nan. Da haka, da ƙyar, da faɗuwar gaba, da meye, ba azabar da mu sha ba. Da abi mu da sara, abi mu da ba wani irin azaba da ka sani ta duniya. Ni wallahi tallahi ba wani abu da ya taɓa bani wahala a rayuwata irin wannan zaɓen da muka mun yi a 19. Kana kallo haka aka ƙwace mana, haka muka haƙura 2019. Muka zo wannan aka gaya maka inda aka yi.
Ba ku yi zanga-zanga ba Misali.
Sai ka gani, sai an baka labari. Haka aka zo 2023 nan muka ci zaɓe. Ran da aka ce an ƙwace mana zaɓen mu a court, tribunal court, wallahi tallahi ranan yawun bakina ma ya ɗauke. Haka muka ci kuka saboda mun san wahalar da muka sha, muna cikin uƙuba. Aka zo aka sake tafiya Court of Appeal, aka ce an ƙwace, amma jagora ya ce a haƙura a ban mu Allah. Mu ɗin nan mu muka dage da Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ya dage ya je yayi alƙawari don a da masa kujerarsa. Mu ɗin nan, mu ni ɗin nan ni na jagoranci mata. Ni ɗin nan ni na je na samu jagora da kansa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na je na tsuguna a gaban shi, na ce, "Ranka ya daɗe, mutanen nan," na ce, "idan ba ku ba mu dama mun yi wani abu, kujerar nan fa ƙwace ta za a yi. An ƙwace kotu ɗaya, an ƙwace kotu ta biyu, sauran kotu ta ɗaya." Na ce a ba mu dama mu fito mu yi zanga-zanga sai an ba mu kujerar mu, domin mu muka fito muka yi zaɓe da lokacin mu da jikin mu da komai, muka wahalar rayuwar mu, komai mun so mun yi iyayen mu. Na je na tsuguna gaban shi na gaya maka, ni nake gaya maka wannan zancen, kuma ya san jagora mun yi haka da shi. Na ce za mu fito mu protest. Na ce idan muka fito, na ce wallahi tallahi sai mun yi sati mu ba za mu koma gidajenmu ba, muna kan titi. Da mutuncin baka muka mai da kanmu kaman 'yan jagaliya. Muka fito, muka zo muka yi peaceful protest, ba tashin hankali, ba komai, muna hasbunallahu Allahu ga Abba. Aka zo aka dinka sa mana tear gas, aka dinka kora mu, ana dukan mu, jami'an tsaro ana abin nan, wasu na suma, wasu na faɗuwa. Ƙarshe ni ɗin nan da nake gaya maka, ni na rubuta takarda muka je muka kai ma CP, muka ce mu a matsayin mu na 'yan jihar Kano mun yi zaɓe, ya kamata CP uba ne a mana adalci, a ba mu abin da muka zaɓa. Ni ɗin nan ni na jagoranta. Ni ɗin nan lokacin na je na gaya ma oga cewa in je in sami SSG in gaya masa. Lokacin Baffa Bichi shine SSG. Abin da ya ce in je in gaya masa, ni zo na faɗa. Ni ɗin nan da ni ake meeting yadda muka fito muka yi protest, muka zo muka hana Kano sakat, muka fito mata aka dinka saran su, in mun fito a sari mata, a yanka mata, a daki mata. Haka muka fito saboda mata. Mu muka yi zaɓen nan, mu ne mafi yawan bada ƙuri'a, mu muka shiga lungu da saƙo, muka je muka tallata gwamnatin mu. Jam'iyyar nan ba a santa ba. Aikin da nema Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na rantse da Allah da Annabi, ko nawa ya bani bai biya ni ba. Haka muka shiga lungu muka dinka tallan jam'iyyar nan, ga ta nan, ga alamanta, ga kaza. Mutane suka yi zaɓe, muka ta kwatanta musu albarkan da za a samu an yi wannan zaɓen. Mutane suka fito suka yi zaɓe, amma ƙarshe aka ƙwace mana. Amma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso abin da ya ce kawai a bawa Allah. Muka ce to shikenan, za a bawa Allah. Amma tunda mun yarda za mu bawa Allah, amma menene? Ai Allah ya ce maka barka je in aka zo kashe ka, Malam Zaradini, idan ka zauna aka kashe ka, kai ka so. Amma aka ce idan ka ga mai kashe ka ma ya taho da abin kashe ka, ka ƙwace ka kashe shi ma, kayi abin da ya kamata. So haka mun ji zaɓen nan, muna son kujerar mu.
Ɗazu kin yi magana kin ce shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano kenan, shine ya je wurin jam'iyyar APC, su shugaba Tinubu ya yi musu alƙawarin in an bar masa kujerarsa zai dawo. Wannan sabon ƙaulin da muka samu kenan, za a iya cewa a hukumance daga jami'ar gwamnati. A baya kuma hadiman gwamna sauran sun ce rashin tsaro ne da domin ci gaban jihar Kano suka sanya shi ya koma APC. Wannan ba kuna ta baki biyu ba ne ba misali ko da
Ba baki biyu ba ne, duk tsaya, duk zan kai ka wannan abin, ka tsaya ka ji. Kana ji? Ai ina gaya maka alƙawarin da ai bai koma ba ko da yi alƙawari, tunda ya san ya ci zaɓen shi misali, amma dan a ban masa, tunda baka da ƙarfi, mu ƙarfin mu Allah ne, su kuma su suke da sama, amma dan a ban mishi ya musu alƙawari akan ya ji zai koma. So shikenan, tunda ya ji zai koma, an tafi haka, amma bai koma ba. Muna nan, ana nan, ana nan, ana nan, ba a koma ba. Aka fara harfai mana da abubuwa na matsaloli, insecurity a jihar Kano, abubuwa faɗa na jam'iyya, faɗa na masarauta, masifu kala kala. Injiniya Abba Kabir Yusuf gashi na kuma mutanen nan su suna so mu shiga jikinsu, suna ta kawo mana cewa mu shiga jikinsu, a ce a mun yi alƙawari, a ce kaza, a ce kaza.
Mutumin nan da shi aka fara maganan cewa a koma APC nan, da shi aka yi, shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da yaddarsa da amincewarsa ya fara zama da su. Akwai ministan da ya sauka ma wanda ba zan kama sunansa ba, in lokaci ya zamu zo mu kama sunansa, ya ce ga kujera ta na ban masa ya karɓa, duk dan a zauna lafiya. To yanzu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso idan yana so Kano a zauna lafiya ga baki ɗayanta da ita, me amfanin adawar siyasa? Me amfanin wannan yaƙe-yaƙen da muke? Ɗan uwan juna ne mu, musulmai ne mu, dangi ne mu, family ne mu, wani ma gidan ku ɗaya, amma saboda adawar siyasa sai ka cutar da ɗan uwanka, ka cutar da maƙocinka, ka cutar da wani ɗan uwanka, duk saboda wannan. Muka ce to shikenan, gwamna ya ce Kano first, Kano ce a gabansa, yana so a zauna lafiya. Wa'inda muke adawa da su ake yaƙi ake, aka dawo aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shi ma kuma da shi aka fara maganar nan, ƙarshe ya zo ya ce bai sani ba, ba don komai ba saboda kawai yana ganin wancan buƙatar tasa bata biya ba, kaza kaza. Gwamna ya ƙi ya ɗauki kuɗin nan ya masa amfanin da yake so ya masa da su, bai yi ba. Kawai ƙarshe ya zo ya bijire, ya ce shi ba zai koma ba kaza. Gwamna yana ta bin shi, yana ta bin shi, yana ta bin shi, ya ƙi. Abubuwa da yawa sun faru wanda yanzu kaɗan na fara gutsura maka. Da sannu idan dai har ba a daina takalar mu ba, to duk sai mun fito mun faɗi komai a nan gurin, kowa ya ji.
To idan muka taɓa batun falle ɗaya ɗin nan da ake magana cewa Abba falle ɗaya zai yi, musamman saboda zuwan Dr. Gawuna da ya koma wurin Kwankwaso. Wasu suna cewa gaba ɗaya jami'an gwamnatin Abba gida gida ku gwiwa ku ta fara sanyi saboda yadda kuka ga Gawuna is coming ya dawo, mutane na Gawuna sun koma suna taruwa a wurin Kwankwaso. Me za ku ce?
Zaradini, bari in yi dariya duk ba maganan wai muna maganar cin zaɓe ko maganan falle ɗaya ba. Duk wannan abin da suke faɗe shirme ne. Falle ɗaya kai ne Allah kai kake bada mulki, ba kai bane. Mu ba maganan wannan bane ba, maganan butulcin da Gawunan zai masa shi nake gaya masa, domin idan Gawuna ya masa butulci, la ilaha illallah, Allah kakka nuna wannan ranar.
Irin butulcin da ake zargin gwamnan ku yayi wa shi Kwankwaso?
Wani butulci? Gwamna ai bai mai butulci ba. Mutumin da har yau bai fito ya faɗi matsalarsa ba, bai ce ya masa laifi ba, yana ta haƙuri, bawan Allah, karimin gwamna, waliyin gwamna. Ai barin gaya maka, butulcin da Nasiru Yusuf Gawuna zai ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, la ilaha illallah, Allah kakka nuna mana wannan rana. Amma an yi abin da zai mishi, to wallahi kare ba zai shanshana ba. Shi yasa kawai muke bashi shawara cewa ya kiyayi wa'innan mazigan, ya kiyayi wannan, saboda kaf wanda suke tare da shi wallahi ba shi da mai kwalitin Abba Kabiru Yusuf. So mu ba maganan wani wai wannan ba, muna gaya masa butulcin da zai masa. Ha, Allah ya kiyaye. Allah ya ce in na ni'imta ka ka gode min sai in ƙara maka. Biyayya da bawan Allah nan yake masa, to ya ci gaba da yi wa Allah godiya. Ya yadda ya kori munafukai su daidaita. Su daidaita, kuma in jihar Kano ce a gabansa ya bari a yi wa mutanen jihar Kano aiki. Aikin da ike, duk ayyukan da aka bari a baya mutumin nan ya tattaɓa su, ya ɗora ma akai yana ayyuka. Bari dai in ce cikin girmamawa. Jagora, mu faɗa maka gaskiya ko mu bari duniya ta gaya ma gaskiya? Cikin girmamawa, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu faɗa maka gaskiya ko mu bari duniya ta faɗa maka? Wallahi ban san gaibu ba. Amma mafi girman kuskuren da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi shine ya ɗauki takara ya bawa Nasiru Yusuf Gawuna. Kamar yadda lokacin Ganduje, Ganduje ya hana shi shigowa Kano na
Ina jin tsoron cewa shi ne kaɗai zai iya kada Abba misali ko zai yi falle
Ba shi bane. Ai abin da nake so, ai ba falle ɗaya ba, ai shi yanzu oga akwai ya shiga ruɗani da kuma munafakai, wanda ba zan daina ce musu ba munafakai, annamimai. Ka gane, wanda a kowace fada kana iya samun irin wa'innan munafukan da suka zo suka zagaye shi suke ta wannan haɗa bala'in su ne. Amma idan ya zauna yayi tunani, yayi shiru, ya zauna, ya san cewa Abba Kabir Yusuf wallahi ba maƙiyinsa bane, zaman lafiyar jihar Kano yake so. Sannan idan ya zauna yayi tunani, shekarar ka kusan 40 da mutum yana bin ka sau da ƙafa, kuma har yau saboda dattako ta gwamna, ba fa ba zai iya magana bane. Gwamna fa in ya fito ya faɗi abin da ake masa, to kowa sai ya yi shiru kuma kowa sai ya tausaya masa, amma bai yi magana ba, ya yi shiru. Kullum sai dai ka ji shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya soki gwamna, ya zage mu, ya faɗi kaza, amma shi ya yi shiru.
Misali, duk da wannan zumuncin da ke tsakanin su, shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ajiye Kwankwaso ya tafi, menene dan idan Kwankwason ya karɓi Gawuna, me laifin?
Ai shi ne na gaya maka, tsaya ka ji, shine na gaya maka mafi girman kuskuren da zai yi ya ba wa Nasiru Yusuf Gawuna takara. Bari ka ji, idan ya ba Nasiru Yusuf Gawuna takara, kamar yadda lokacin da Ganduje ya hana shi shigowa Kano shekara 4, to Nasiru Yusuf Gawuna sai ya hana shi shigowa Kano shekara 8.
Wallahi kai gidan shi na Miller Road sai ya zama kufai, domin sai sun sa masa gate, sun sa zare, sun ɗaure, an daina shigowa gidan. Sai sun hana shi duk wannan mutumin da na shekaran jiya yana masa. Tsaya ka ji maganar da na ji shekaran jiya yana gaya masa, wallahi ba zan ci amanar ku ba, wallahi kaza kaza, yana ta mishi wannan maƙe muryar ni wai yayi mafarki, ya je yana cewa kamar a mafarki waye waye, yana so ya mishi magana mai daɗi. To oga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, cikin girmamawa da mutunta da darajawa, kai kakanmu ne kuma muna ƙaunarka. Wallahi ina faɗa maka wannan domin ka za ka haifan mutum a cikinka ko jikanka ma ya gaya maka maganar da za ta amfane ka. Ina gaya masa cikin girmamawa, wallahi wallahi ya taho ya hau jirgin Annabi Nuhu su ci gaba da alaƙar su da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na ɗansa, a matsayinsa na ubangidansa, ya daina wannan adawar, ya yaƙi da shaiɗan, ya taho a zauna lafiya. Amma wallahi mafi girman kuskuren da zai yi, ban san gaibu ba, shine ya ba Nasiru Yusuf Gawuna takara. Ba Kano ba, Miller ce sun hana shi shiga.
To amma yanzu misali wannan ya nuna cewa kenan kuna da
Domin lokacin da nace, bari ga maka lokacin da nace masa.
Hajiya Maryam, akwai tambayar da ya kamata daidai wannan gaban muke. Wannan ya nuna cewa kenan ku kanku a gwamnatance kun tabbatar da cewa in dai ya tsayar za a ci takarar kenan, shi yasa yanzu kuke cewa kare tsayar da Gawuna.
Ba lallai ba, ai mulki na Allah ne. Mu bari in gaya maka, alhamdulillah, wallahi.
Haka ne hana ku ƙyale shi ya tsaye da wanda yake son ya tsayar?
Ai shawara muka bashi, ya bashi mana. Ai mulki na Allah ne. Mu Allah ya ba Abba mun gode, in ya ƙara masa mun gode, in ya bai ba mu ba ma mun gode. Fatan mu ya ba mu, mu a gurin Allah muke nema. Allah ne mai ba wani mai yi sai Allah. Amma bari ka ji mu gaya maka abu ne yasa muke gaya masa gaskiya, muke gaya masa saboda wa'innan ƴan ruɗin da suka zo suka zagaye shi, suke gaya mishi ƙauli da ba'adi, suke haɗa shi da gwamna Abba. Ko shi yanzu bari in magana akan deputy gwamna, tsohon deputy gwamna mai murabus, Comrade Aminu Abdulsalam, ya bar kujerarsa saboda yana son gwamna, ya tafi suka haɗu suka dinga kai suka da ɓatanci na Injiniya Abba Kabir Yusuf a gurin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wai amma abin takaici, ni kaina sai da na ji mishi baƙin ciki da damuwa, wai an tafi an ce Najeriya ana sai Kwankwaso, wai an ce Kano suna sai Gawuna. Wato Gawunan ma ya zo kai kanka zai yi kutubal da kai kenan, shi oga zai ba takara. Duk bautar da kai a Kwankwasiya kai baka da amfani kenan.
Kwankwasiya bayan da ku kuma kuka bar Kwankwasiyar, kuna son ku haddasa musu husuma kenan a Kwankwasiya bayan da ku kuma
Wallahi ba husuma ba ce. Ai kai ma an gina jin dan jarida Malam Zaradini, ka gani ana cewa fa shi fa suka je fa a mazaɓar Gawuna an je karɓan katin zaɓe, kuma masu jajayen hulunan nan fa su ne fa. Wai an ce Najeriya sai Kwankwaso, Kano sai Gawuna. Kana tsaye a gurin kai da kana da gwamnati, ka rabu da kujerarka ta deputy gwamna saboda kawai son haɗa masifa. Ku ba yara ƙanana ba, kuna manyan mutane, iyayenmu duk kun je kun haɗa koko da giya. Wai ka tafi ana cewa wai Kano ana sai Gawuna, Gawunan da ya shigo jiya, Gawuna da aka sha azaba da su, shine yanzu zai je Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba Gawuna takara, kai kuma ka zama deputy kuma ka ƙara masa kwamishina.
A matsayin ku na jami'an Abba Gida Gida, tunda har kuna ganin akwai kuskure a wato a tsaida duk waɗannan mutanen, ba dama bace ba da za ku yi murna cewa ya tsaida duk wanda zai tsaida don ku ku buge su a zaɓe, in dai har ku kun yarda da kanku?
Ai ni ba ma ba wai ka kira ni iya jami'an gwamnati, ai jajirtacce Abba Gida Gida ni ce nan Maryam. Domin ina ƙara gaya maka, ina mai tabbatar maka cewa duk abin da ka sani da muka yi na zanga-zanga na nemo 'yancin kujerar mu, ni ce wallahi. Kuma alhamdulillahi, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya da mana da kujerar mu da muka sha wahala muka zaɓa da gumin mu da lokacin mu. Saboda haka ba yanda za a yi muna da gwamnati mu tafi neman gwamnati. Ba wani abu da yake ba mu tsoro wallahi sai ikon Allah, kuma Allah shi yake ba da mulki. Kuma wallahi mu Gawuna bai taɓa firgita mu ba, domin wallahi kowannen ƙuri'ar da ya samu 800 da wani abu wallahi bai same ta ba. Kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, barkaji, yau inda bai wa mutanen jihar Kano aiki, to da sai mu ce eh bai kyauta ba kaza. To injiniya yana aiki, Injiniya Abba Kabir Yusuf mai tausayin mata, mai tausayin yara, mai tausayin tsofaffi, mai gyara mana asibitoci, mai gyara mana hanyoyi, mai taimako, mai ba mata jari. Yanzu haka Injiniya Abba Kabir Yusuf abubuwan alkhairi da zai bunƙaso su a jihar Kano wallahi tallahi ba ƙanana ba ne ba. Bari in gaya maka, daɗe na gaya maka ko a wancan hira da muka taɓa yi da kai, nace daɗe da yau za a ce yau ne 29 May, wallahi Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ya gudanar da aiki a jihar Kano. A ce ranar da za a ce wai ko ya ci gwamnati za a rantsar da shi ko bai ci ba,
Maryam, kin ce kuna da gwamnati, ba za ku je ku nemi gwamnati ba. Wannan ya nuna cewa ƙarfin gwamnatin ne da kuke da shi ta sanya kuke tunanin shi jagora yanzu ya dawo ya bi Abba Gida Gida A APC, Ubangida ya dawo ya bi yaransa. Ba shi yasa yanzu kuke son Me zai hana ku gaya wa shi mai gidan naku Abba Gida Gida ya je ya ba tsohon mai gidansa haƙuri?
Malam Zahraddeen. Ya bashi, kai san wace irin biyayya ya masa? In dai ba Injiniya Abba Kabir Yusuf, in dai ba sujjada zai ma jagora ba, wace biyayya ce wadda bai masa ba? Har gobe ko haɗuwa za su yi a hanya, Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ya risina zai gaida jagora. Duk kuma cin mutuncin da jagora yake yi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf, baka taɓa ji ya mari da martani ko ka taɓa jin maganan gwamnan jihar Kano akan jagora? Ka taɓa ji? Sai dai mu da muke 'ya'yan gwamna muke jin ciwo in muka ga jagora yana abubuwa, sai mu ji babu daɗi, amma gwamna baya magana. Ko bari in gaya maka, bari in gaya maka.
Muku ku fara faɗin su ba misali.
Menene?
Kalaman nan da kuke dinga faɗi misali, kuke fito da maganganu masu zafi kan Kwankwasiya a kwanan nan, ba mai gidan naku ba ne ba Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince ku dinga faɗi ga Kwankwaso?
Ba wani abin da mai gidanmu ya samu. Mai gidanmu kullum shi ya gaya mana ma mu yi wa oga biyayya, mu bi oga, kuma muna kan bin shi. Amma gani muka yi oga ya ɗaura belt, ya shirya yaƙi, yaƙin me yake so yayi da gaske, dole su sai sun kifar da gwamnatin Abba Kabir Yusuf, kuma Abba yana aiki. To tsaya, in dai abin nan dan al'umma ake yi, in dai dan al'umma ake, kai kanka Malam Zahraddini ka sa hankalinka ka yi tunani, in dai dan jama'a ake yi, ni ban ga menene dalilin da isa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake so ya kifar da wannan gwamnatin ba. Ban ga menene ba, saboda ni ban ga laifin da aka masa ba. Hasali ma shine yayi laifuka, an muka fito da su kuma suna nan ba za su dirgu ba. Kuma idan takamansa yana takama shine ya tsaye da shi takarar gwamna, ya bashi gwamna, mun yadda shine ya tsaye da shi, amma da aka ƙwace a kotu ta ɗaya da ta biyu, bai san yadda ibi dare da rana ya je yayi ƙoƙarin da ya yaƙin da ya dawo da kujerarsa ba. Saboda haka inda dan ta shine ma da tuni an karɓi kujerar nan. Shi ya yaƙin sai ya dawo da kujerar nan, ka san wahalar da isha ya dawo da ita. Amma kullum a gori ake, kullum a shi ya masa kaza, shi ya masa. To kai ne Allah, kai ka sa mutum rai? Mutum yana bin ka, yana bin ka, yana bin ka, to kakka kura mutum. Gaskiya mu kuma a matsayin mu na 'ya'yan gwamna ba ma jin daɗin wa'innan abubuwan da suke faruwa, ba ma jin daɗi. Muna girmama jagora, muna kawaici, muna kunya, muna nauyi, ba ma son mu faɗi wata magana wadda ba ta daɗi ba. To amma an kai gaba tun da ya nuna mana shi dole sai ya yaƙe mu, dole sai an kifar da gwamnatin nan. To bari a nan nake so in jawo mabiya, me ake cewa, mabiya kunni. Ba ma iya na jihar Kano ba, zan yi magana ne akan duk wani mabiyi. Wato abin da nake so mutanen Najeriya gabaki ɗayansu su gane, ba wani fati da wai shine zai kawo maka zaman lafiya a Najeriya. Mutanen nan duk iri ɗaya ne. Da farko, rashin zaman lafiyar Najeriya lokacin Jonathan, PDP ce. A masallatai ake zuwa a tada bama-bamai a kashe mutane. Aka dinga cewa Buhari ya zo an kawo canji, an koma APC, kaza kaza an canja. Aka zo aka yi canji, canjin nan a ciki aka zo ake kidnappers, ake kashe mutane, ake waye. Kuma mutanen nan the same thing su ne suka koma ADC. Saboda haka abin da nake so in ja hankalin mutane shine, na farko mu nemi zaɓin Allah a duk inda shugaba ake, a kowace jam'iyya yake, in nagari ne mu zaɓe shi, in ba nagari ba ne mu bar shi. Shine na farko. Na biyu, mu ci gaba da addu'o'i, mu ci gaba da addu'o'i, zunuban da muke mu dinga roƙon Allah ya gafarta mana. To wannan Allah zai duba mu, ya tausaya mu, ya gyara mana ƙasar mu, ya ba mu shugabanni na gari. Amma kan wani wanda ya yaudare ku da sunan wata jam'iyya, wai a ce jam'iyya kaza, wallahi duk mutane iri ɗaya ne. Ita ce magana ta gaskiya.
To Hajiya Maryam Jankune, hadima ga gwamnan jihar Kano, muna godiya sosai da kika kasance tare da mu.
To ni ma na gode, Allah ya sa mu dace.
DW Hausa, Hausa, Hausa.